الحديث 27 عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. فقال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في نفسك وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. حديث number 27. On the authority of An-Nawas bin Sam'an, may Allah be pleased with him, that the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Righteousness is in good character, and wrongdoing is that which webs in your soul, and which you dislike people finding out about." Muslim. And the authority of Wabisat bin Ma'bad, may Allah be pleased with him, who said, I came to the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, and he, peace and blessing of Allah be upon him, said, "You have come to ask about righteousness." I said, "Yes." He, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Consult your hearts. Righteousness is that about which the soul feels at ease and the heart feels tranquil, and wrongdoing is that which wavers in the soul and causes uneasiness in the breast." Even talk people that repeatedly giving their legal opinion in its favor. A good hadith transmitted from Musnad of the two Imams, Ahmad bin Hanbal and Tirmidhi, with a good chain of authorities. Hadisi na 27, an karɓo daga Nawas ɗan Sam'an, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce, Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ka zo ne kana tambaya akan kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a shine ka zo ne kana tambaya akan biyayya. Biyayya ita ce kyakkyawar ɗabi'a. Saɓanin haka kuma abin da yake ma kokwanto a cikin ƙirjinka da kuma ba ka son mutane su ga wannan abin kake ɓoye shi. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Sannan an karɓo daga Wabisa ta ɗan Ma'bad da Allah tabbata a gare shi ya ce, na zo wurin manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ina tambaye shi akan biyayya. Qultu, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na'am. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, me kake tambaya akai? Ya ce biyayya. Sai ya ce na'am. Sai ya ce, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ka tambaye zuciyarka. Biyayya ita ce ko aikata daidai shine abin da ya ma daidai a cikin ranka kuma ya ma daidai a cikin zuciyarka. Saɓanin haka kuma yake sa kokwanto a cikin zuciyarka. Idan ko da akan abin mutane sun baka fatawa akai sun ma bayani, amma sai kake jin kokwanto, to shine saɓanin wannan aikin da kake so ka aikata na alkhairi. Hadisi ne ingantacce, an rawaito shi a cikin isnadin manya-manya guda biyu, Ahmad bin Hanbal da Darimi, da dangane mai kyau.